Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, sannan ku da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin namu na fagen wasanni. A labaran namu na yau kuwa, an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea dukkansu suna sha'awar siyan ɗan wasa Michael Olise daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace. Ga dukkan ƙungiyar da ke son siyan ɗan wasan, za ta biya kuɗin sakinsa akan kwantiraginsa na euro miliyan 35, in ji Fabrizio Romano. Kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea na tunanin ɗauko ɗan wasa Taylor Adams daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leeds United. An bayyana cewa ɗan wasan yana da darajar kuɗin batun sakinsa na fan miliyan 20, in ji jaridar The Athletic FC. Wani labari ya bayyana cewa kafin ƙarshen kasuwar musayan 'yan wasa ta bazaran nan, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG za ta so ta kammala siyan 'yan wasa kamar haka, wanda suka haɗa da Goncalo Ramos na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica, da kuma Randal Kolo Muani na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Eintracht Frankfurt, da kuma Bradley Barcola na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lyon. Tuni dai kulab ɗin na Faransa ya ƙulla yarjejeniya da Goncalo Ramos da kuma Barcola, in ji jaridar Foot Mercato. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Sociedad suna ci gaba da tattaunawa akan ƙulla yarjejeniyar cinikin ɗan wasa Donny van de Beek. Za a ci gaba da tattaunawa a cikin kwanaki masu zuwa. Haka zalika, lamarin ya kasance iri ɗaya ga ɗan wasa Fred, wanda aka bayyana cewa 100% zai bar ƙungiyar ta United. Waɗannan matakai ne masu muhimmanci ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United gun ƙulla yarjejeniyar siyan ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fiorentina da ƙasar Morocco, wato Sofyan Amrabat. A nan ma dai an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig. Kuma tuni sun sanya hannu akan takardu domin kammala yarjejeniyar ɗan wasa Josko Gvardiol. An kammala yarjejeniya tare da sanya hannu. Manchester City za ta biya euro miliyan 90 a matsayin farashin kuɗin siyan ɗan wasan bayan ba tare da ƙari ba. Haka zalika, an tabbatar da cewa Josko zai gwajin lafiyarsa kashi na farko a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Burnley ta fara tattaunawa da ɗan wasa Mohamed Daramy da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax. An bayyana cewa kocin ƙungiyar ta Burnley, Vincent Kompany, yana son ɗan wasan ƙasar Denmark ɗin ko ta halin kaka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Burnley. Haka zalika, an bayyana cewa ƙungiyar Ajax tana darajar da Daramy sosai, amma Burnley tana matsawa yayin da kamfani ya ɗauke shi a matsayin babban abin da yake nema a kasuwar bazarar nan. Tattaunawar za ta ci gaba da gudanuwa a kan canza wurin dindindin. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar Al-Ahli ta ƙasar Saudi Arabia ta miƙa ta yin euro miliyan 15 ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona domin siyan ɗan wasan tsakiyar ta Franck Kessie. Ɗan wasan yana dab da karɓar kwantiragin shekaru 3 da ƙungiyar ta Saudiya. Haka zalika, ƙungiyoyin suna tattaunawa akan cikakkun bayanai na ƙarshe domin kammala cinikin ɗan wasa Kessie. Magana akan yarjejeniyar tana da kyau kawo yanzu, in ji Romano. A nan kuma an tabbatar da cewa ɗan wasa Rasmus Hojlund ya kammala gwajin lafiyarsa a matsayin sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Manchester United ta kammala yi masa biza da rajistar kwantiragi. An bayyana cewa za a bayyana sanar da ɗan wasan a hukumance nan ba da jimawa ba. Wani labari ya bayyana cewa ɗan wasa Joao Cancelo ya amince ya rage albashinsa domin ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Cancelo zai karɓi albashin euro miliyan 6 a duk shekara a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, maimakon euro miliyan 14 da yake karɓa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. An kammala yarjejeniya, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ta siyi ɗan wasa Usman Dembele mai shekaru 26 da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona akan kuɗin da Barcelona za ta samu euro miliyan 25. Ƙungiyar ta La Liga na dab da kammala siyan ɗan wasa Joao Cancelo ta hanyar amfani da wasu kuɗaɗe daga siyar da ɗan wasa Dembele. An bayyana cewa ɗan wasan ɗan ƙasar Faransa zai fara ɗaukar horo tare da tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG a ranar Litinin mai zuwa. Nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atalanta ta cimma yarjejeniya tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan bisa ƙa'ida domin ɗaukar ɗan wasan ta Charles de Ketelaere a matsayin aro tare da zaɓin sayansa. An bayyana cewa Atalanta har yanzu bata cimma yarjejeniya da ɗan wasan ba tukunna. An bayyana cewa ɗan wasan ya samu zawarci da dama daga ƙasashe daban-daban, ciki har da ƙasar Sifaniya, kuma har kawo yanzu bai yanke shawara ba, amma zai yanke shawarar makomarsa nan ba da jimawa ba. Wani rahoto ya bayyana cewa shugabannin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, wanda suka haɗa da shugaban ƙungiyar Joan Laporta da kuma daraktocin ƙungiyar Alemany da kuma Deco, sun fara aiki akan siyan ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City Bernardo Silva. Bernardo ya ƙi amincewa da tayin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG da kuma komawa ƙasar Saudi Arabia domin yana jiran ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta tayinsa a hukumance. An bayyana cewa ɗan wasan gaban na ƙasar Portugal zai so ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ne kawai Idan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta amince za ta siye shi, in ji jaridar Mundo Deportivo. Wani labari ya bayyana cewa ɗan wasa Daichi Kamada ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta SS Lazio akan yarjejeniyar kyauta bayan kwantaraginsa ya ƙare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Frankfurt akan yarjejeniyar kwantaragin shekaru 3. Kamada ya rattaba hannu kan kwantaragi a matsayin sabon ɗan wasan Lazio wanda zai yi aiki har zuwa Yunin shekarar 2026 da karɓar albashin euro miliyan 4 da ƙari. Ɗan wasan ya samu tayi daga ƙungiyoyin Milan, Borussia Dortmund, Inter Milan da Galatasaray da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid. Amma Kamada kawai ya fi son ya koma Lazio a matsayin kulob ɗin da ya fi dacewa da makomarsa. An bayyana cewa yanzu haka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica sun kammala yarjejeniya akan ɗan wasa Goncalo Ramos. PSG ta cimma cikakkiyar yarjejeniya da Benfica akan siyan ɗan wasa Goncalo Ramos akan kuɗin da ya kai euro miliyan 80 wanda suka haɗa da ƙari. Kwantaragin shekaru 5 PSG ta baiwa ɗan wasan har zuwa Yunin shekarar 2028, amma an ce yarjejeniyar za ta haɗa da zaɓin ƙarin kakar wasa guda ɗaya. PSG ta tabbatar da hakan. Ramos zai zama wanda zai mai mata gurbin ɗan wasa Kylian Mbappe. Ramos zai tashi zuwa ƙasar Faransa a cikin sa'o'i 48 zuwa 72 domin a gwada lafiyarsa, sannan ya rattaba hannu kan kwantiraginsa na tsawon lokaci har zuwa shekarar 2028. Wani labari ya bayyana cewa ɗan wasa William ya amince da sharuɗan sirri tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al-Shabab ta ƙasar Saudi Arabia. An shirya masa kwantiragi. William ya riga ya sanar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham da kuma kocin ƙungiyar Marco Silva niyyarsa ta barin su domin ya gwada sabon babi a ƙasar Saudi Arabia.
Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan naira 220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV ko TV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan mu a lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu.
Babu kamarta a sauƙin farashi, babu kamarta a ƙarfin network, babu kamarta gun faranta ran mai hawa intanet. An ba da tabbacin African Dream Data ita ce datar da mai saye idan ya siya zai manta da saurin karewar datarsa. Masu iya magana na cewa shi fa sauƙi sauƙi ne, domin African Dream Data ita ce data mafi sauƙin farashi a wannan lokacin. Domin hakan yasa nake kira a gare ku maza ku garzaya Play Store ku sauke application mai suna African Dream. Za ku ce na faɗa muku. Bugu da ƙari, a cikin application ɗin African Dream muna sayar da data ga ɗaiɗaikun mutane, kuma muna ba da sarin data ga dubunnan mutane. Za ku iya biyan kuɗin wutar lantarki da jarabobinku, kuma mukan siyan katin kiran waya mu ba ku kuɗaɗenku ba tare da ɓata lokaci ba. African Dream mu ne lamba ɗaya da muke samar muku da nagartacciyar datar kamfanonin MTN, Itel, na mobile da Glo mafi sauƙin farashi. Haka zalika ga masu amfani da data a kwamfutocinsu suna yawan ƙorafin yanzu fa na siyi data har ta ƙare. Muna masu sanar muku da ƙalubalenku da takaicinku ya zo ƙarshe, domin gari ya waye duhu ya feci. Yanzu in dai maganar data ake, to African Dream mu ne lamba ɗaya. Ga masu buƙatar lambar wayar mu domin tuntuɓar mu, za ku iya kiran mu a lambar waya kamar haka: 08083957971. African Dream Mun zabge farashi domin muna buƙatar ku yi mana cincirindo.